Assalamu alaikum wa rahmatullah guys, ina yi ma kowa fatan alkhairi. A daidai wannan bidiyon zan guiding naku step by step yadda za mu ringa samun $100 a kullum ta hanyar strategy da na koyar da ku a baya. To kamar yadda kuke gani, a halin yanzu muna kan dashboard tare da kuɗinmu dala 5,482. As kamar yadda na faɗa a baya, na ce idan har za ka yi amfani da wannan strategy, minimum deposit yana buƙatan ka yi deposit ɗin aƙalla bila ƙasarar $100 a cikin account ɗinka. To a halin yanzu za mu yi amfani ne da $10 investment ba da $100 ba. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin bara mu je kai tsaye mu ɗaura indicator da na koya muku. Ga duk wanda yake bibiyan classes nawa zai fahimci cewa na koyar da strategy stochastic, wanda a cikin strategy na kusan shine popular, ko kuma in ce yana mabiyin popular. A cikin wannan bidiyon don koyar da ku ne ta strategy stochastic oscillator, sabida bacin na koyar da ku kuna da buƙatan in sake yin practical a kai kowa ya ga menene abin da ke faruwa a cikin kasuwa. So ku yi haƙuri guys, ana mana ruwa a halin yanzu. But amma duk da haka za mu je sabida already na riga da na fara. Firstly, kamar yadda kuke gani, za ka shiga wurin indicators, sannan bayan ka shiga wurin indicators za ka yi scroll down ka zaɓa stochastic oscillator. Kamar yadda na faɗa a baya, za mu saita oversold level, za mu bar shi a 10, and then overbought level za mu bar shi a 90. So wannan shine kyakkyawan saitin da za ka yi wa stochastic oscillator. Kar ku manta wurin percent K ka mai da shi a ɗan tick kaɗan, and then wajen percent D period shi ma ɗan kaɗan tick, and then overbought level ɗan kaɗan tick, and then oversold level line shi ma tick kaɗan. Menene dalilin haka? Sabida su ɗan maka tick kaɗan sabida ka ringa ganewa idan kasuwa ta yi off ko kuma ta yi down kana ina ne, kana overbought level ne ko kuma oversold level. A wannan bidiyon za ku koyi abubuwa daban-daban na cewa ko da ka zo yin trading kai kaɗai ne, ya zamto cewa ba za ka yi ta jiran kasuwa har sai ta zo maka overbought level ba ko kuma har sai ta zo maka oversold level. So sabida haka wannan shine abubuwan da za ku riga da ku saita su, and then sai ka taɓa cancel. Quotex Broker yana da matuƙar mahimmanci ka fahimci waɗannan abubuwan da zan koyar muku. So da farko, the best thing abun da zai fara taimakon ka a Quotex Broker shine which is timer. Timer ɗinkin nan ni a Quotex Broker na sa dukkanin student ɗina da ya rijista da link ɗin da ke ƙarƙashin wannan link ɗin yana matsayin student ɗina. So sabida haka na sa duk student ɗina zai ringa zuwa da irin waɗannan time ɗin ba tare da ya zo masa da manual ba wanda zai zauna yana sa shi yana ruɗewa har ma ya janyo masa asara. So sabida haka duk wanda ya ga wannan simple method na sa an produce muku simple method yanda kawai mutum zai zo ya zaɓi time ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, kana son 5 second, 10 second, 15 second, 30 second, 1 minute, 2 minute, 5 minute, 10 minute, 15, 30, 1 hour, 2 hour, 4 hour duka za ka iya sawa. So a daidai wannan stage ɗin akan wannan strategy za mu yi amfani ne da 5 minute. The next abin da za mu yi shine mu duba signal ɗinmu. Kar ku manta investment ɗinmu za mu canja investment ɗinmu into 10. So kamar yadda kuke gani muna kan Euro USD a daidai wannan lokacin. And then idan muka duba za ku kalla cewa Euro USD, the first thing abin da za mu yi shine already tana tafiya to the down direction. To menene abin da za mu sake yi? Tun da dama kasuwan nan tana tafiya a down direction, position ɗinmu shine overbought level, which is a overbought level za mu ke yin selling, which is down kenan, wanda shine ainihin point ɗin da ya kamata mu ringa shiga kasuwa a daidai wannan stage. So kamar yadda kuke gani, Kasuwa a daidai wannan level ɗin for now tana range, so bara mu samu ainihin abin da muke so ba, accurate signal. So for now za mu je mu sake dubo wani signal. Muna kan Euro USD, za mu koma another signal saboda mu confirming. So a daidai wannan stage ɗin za mu iya zuwa for up direction. So sabida haka, let go, guys. Alhamdulillah guys, a daidai wannan stage ɗin mun faɗi wannan trade ɗin a na farko. So kamar yadda kuke gani, menene abin da muka shiga? Kamar yadda kuke gani, a daidai wannan level ɗin shine daidai lokacin da ya dace mu shiga kasuwa, inda aka samu crossing a ƙarƙashin oversold level kamar yadda kuke gani. Wannan layin green line shine oversold level namu, and then a daidai wannan stage ɗin percent K da percent D sun yi crossing a juna a daidai wannan stage ɗin. To a wannan wurin ya kamata mu yi buy daga daidai na wannan wurin. Muna yin buy and then take profit ɗinmu zai kasance around this place. To amma a halin yanzu mun yi losing. To menene abin da za mu yi? Kamar yadda kuke gani, mun yi losing $10. Babban inda nake so a zo kenan. To idan ka yi losing $10, za ka koma investment ɗinka, sannan za ka ce $10 times 30 zai kama, $10 times 3 zai kama $30. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin za mu shiga ne next trade ɗinmu da $30. Ina fatan kun fahimta. To next trade abin da za mu yi shine za mu ƙara dubawa yanzu. A halin yanzu zan duba Euro USD in ga cewa an zo inda muke so za mu yi down ɗin ne ko kuma ba a zo ba. So kamar yadda kuke gani, a Euro USD still kasuwa ba ta dai zo ainihin zone ɗin da muke so za mu yi taking position ba. So sabida haka a halin yanzu za mu sake canja Euro USD, za mu saka another currency. To a daidai wannan currency ita ma ɗin ga ta nan tana ƙoƙarin zuwa level ɗin da za mu yi placing a down button, domin cin kasuwan gaba ɗaya down take yi. And then bayan haka a daidai wannan stage ɗin kasuwa tana ƙoƙarin zuwa overbought level, wanda idan kasuwa ta zo wannan overbought level ɗin, abin da za mu yi shine za mu yi placing down direction. So yana da kyau mu jira kasuwa before. So babban abin da nake so ku fahimta a nan wurin shine previous loss da muka yi, which is shine $10, shine $10. To sabida haka dala 10 da muka yi hasara previous shine the next thing za mu yi times 3. Dala 10 times 3 zai kama dala 30. Yanzu da dala 30 za mu shiga da shi kasuwa. Wannan shine total investment da za mu sake shiga da shi wani trade ɗin a halin yanzu. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin za mu sake duba a USD Pakistan ko kuma Euro USD. Idan duka bamu da wani good setup, sai mu duba na ƙasa da su. Daɗi na da Quotex broker, za ka iya saka ko currency nawa ne. So kamar yadda kuke gani, ga mu a Euro CAD. Tun a nan wurin ya kamata a ce mun shiga kasuwa, amma sakamakon ba mu zo mu da wuri ba. So sabida haka a halin yanzu mun yi late, amma still zan iya bin wannan kasuwan to up direction a domin in nuna muku wani abu. Ko da mun yi hasara, babu damuwa, zan nuna muku wani abu da nake so ku gane. So sabida haka bara mu je wannan trade ɗin.
Masha Allah guys, a halin yanzu kamar yadda kuke gani, still mun sake yin lose a daidai wannan stage ɗin. So sabida haka a stage na gaba menene abin da za mu yi? Abin da za mu yi a mataki na gaba shine za mu sake ninka wannan $30 ɗin times 3, zai kama 90. So sabida haka a halin yanzu za mu shiga da $90. Babban damuwa na shine dalilin da yasa nake so a samu wannan loss ɗin a daidai wannan takin shine sabida na koya muku abin da nake so na koya muku. Domin na samu tambayoyi daban-daban daga wurin student ɗina waɗanda suke tambayan menene abubuwan da ke wakana. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin za mu je mu duba next pair. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin muna kan USD Pakistan. So kamar yadda kuke gani a kan USD Pakistan, a halin yanzu kasuwa tana ƙoƙarin zuwa overbought level. Sannan a wannan overbought level ɗin, da zaran ta zo tana ƙoƙarin za ta juya. So sabida haka yana da kyau mu saka idon mu akan USD Pakistan. To the next thing shine Euro USD, ita kuma a halin yanzu za mu iya yin down. So sabida haka let go. Masha Allah guys, kamar yadda kuke gani a halin yanzu mun yi loss na $90. A daidai wannan stage ɗin, idan kun duba, at the first time mun yi lose na $10, muka zo muka yi lose na $30, sannan muka zo muka yi loss na $90. To sabida haka a daidai wannan stage ɗin za mu ninka investment ɗinmu zuwa $270. Tunda idan har ka lissafa za ka ga 90 times 3 zai kama 227. To sabida haka a halin yanzu za mu saka investment ɗinmu a 227. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin guys, a halin yanzu za mu nemo another entry. So sabida haka kamar yadda kuke gani, Euro USD Pakistan, mun je garin wancan trade ɗin har ta zo ta juya a daidai wannan level ɗin. So sabida haka za mu sake nemo another entry point, sannan mu sake shiga wani kasuwan a halin yanzu. So sabida haka still a dukansu bamu da entry, amma kuma idan muka koma Euro USD, kamar yadda kuke gani, still shi ma ɗin bamu da entry. Dama entry ma ina ne? Entry mu shine yayin da kasuwa ta zo ta overbought level ta yi cross, a wurin da mu yi down direction. So a halin yanzu kasuwa a daidai nan ta zo overbought level sannan ta yi cross. So sabida haka tun a nan wurin ya dace mu yi down direction, to amma ba ma nan. And then a nan wurin kuma idan kasuwa ta zo oversold ta yi cross, za mu yi up direction. A halin yanzu a nan wurin ga lokaci ta yi kuma sannan kasuwa ta sake moving to up direction. So in dai har ka fahimci wannan system ɗin, wannan shine abin da za mu yi. The next thing shine za mu dubo another signal a halin yanzu. So kamar yadda kuke gani, mun yi lose na farko, mun kuma ƙara yin na biyu, sannan mun yi na uku. A halin yanzu za mu shiga trade na huɗu, wanda a daidai wannan stage ɗin wannan shine abin da nake ƙoƙarin gwada muku. A duk lokacin da muka yi trade muka yi lose, da mu yi times 3 na wannan loss ɗin. Da muka yi loss ɗin $10, sai muka yi times 3 muka shiga da $30. Da muka yi losing na $30, sai muka yi times 3 muka shiga da $90. So sabida haka a halin yanzu za mu nemo wata currency pair, sannan mu sake ɗaurawa, mu sake dubawa ko muna da entry. Ga USD INR. USD INR ba mu da entry a halin yanzu. So sabida haka za mu ƙara jumping into another one. A halin yanzu ga USD MXN.
So sabida haka a daidai wannan stage ɗin, kamar yadda kuke gani, muna da entry a daidai nan wurin. Kamar yadda kuke gani a daidai nan wurin, confirmation kawai muke nema. Ga kasuwanmu ta zo mana ƙarƙashin oversold level. So sabida haka a halin yanzu gashi sun yi cross, then sai mu yi clicking button to the up direction right now. Boom! Guys, a halin yanzu kamar yadda kuke gani mun yi making profit. Sannan a daidai wannan stage ɗin za ku kalla cewa mun samu profit ɗinmu kusan almost $521. To amma idan har kun lura, still muna da loss da muka yi a baya. To sabida haka a halin yanzu za mu ɗauko calculator. Yadda wannan strategy yake aiki a daidai wannan stage ɗin dama shine idan ka shiga da $10 misali, sai ka yi losing $10, za ka koma da $30. Idan ka shiga da $30 ka yi lose, za ka koma da $90. For example, a daidai wannan bidiyon. Amma ainihin strategy shine idan har ka shiga da $1 ka yi lose, and then za ka koma da nawa? Za ka koma da $3. Idan ka yi losing $3, za ka koma da dala nawa? Za ka koma da $9. Idan ka yi lose na $9, za ka koma da $27. Idan ka yi lose na $27, za ka koma da $81. So sabida haka kamar yadda kuke gani, abin step by step, kowane step da ka duba da ka gani times 3 times 3 ne. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin za ku ga cewa da farko, ku taya ni irgawa. Da farko mun yi lose na nawa? Mun yi losing na $10. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin za mu saka $10 a halin yanzu. And then plus $30 wanda muka sake yin wani loss ɗin, plus $30 again zai kama nawa? Zai kama $40. And then plus 90 da muka sake yin loss zai kama nawa? $130. Which is waɗannan su ne total loss ɗinmu baki ɗaya, $130. Ina fatan mun fahimta. To a zahirin gaskiya ba ma haka ba ne. Abin da za ka yi yanzu shine, firstly, kawai abin da za ka yi, za ka ɗauki last loss da ka yi. Hasaran da ka yi na ƙarshe shine wanda za ka ɗauka. Hasaran da ka yi na ƙarshe a nan wurin, hasaran da muka yi shine 90. To sabida haka for the first time abin da za ka fara yi shine za ka calculate nawa ne ribanka. Riban ma'anan shine $521. Haka ne? The next abin da za mu yi shine sai mu ce minus hasaran da ka fara yi, which is wannan shine 90, minus hasaranka. Abin da za ka fara yi shine ka yi minus hasaranka da ka yi previous. To hasaranmu shine 90, zai kama saura 431. 431 a halin yanzu, next abin da za ka sake shi ne ka ce minus 270 da ka shiga da shi again, wato investment ɗinka da har ka samu 521. To sabida haka yanzu mun yi minus wannan is equals to 161. Wannan shine profit ɗin da muka samu, 161. A halin yanzu kaga kenan ka cire dukkan losses da ka riga da ka yi su a baya. Idan za ku iya tunawa, da nawa muka fara trade ɗin nan? A halin yanzu idan za ku iya tunawa ainihin amount ɗin da muka fara trade ɗin nan, to sabida haka da wannan amount ɗin muka fara wannan trade ɗin. To mun fara wannan trade ɗin, za ka iya komawa baya ka je ka kalla, around 5400 and something da shi muka fara. And then a halin yanzu muna da $5,603.
And then kuma za mu sake ci gaba da kasuwan a halin yanzu. So sabida haka, menene abin da za mu yi? Abin da za mu yi a daidai wannan level ɗin shine za mu sake dubo wani entry. Amma kamun ka je ka dubo wani entry, za ka mayar da wannan wurin ya koma maka ainihin investment ɗinka, which is $10. Za ka mayar da shi times 3 ne kaɗai idan har ka yi hasara. Ina fatan mun fahimci wannan. So sabida haka, the next abin da za mu yi shine za mu koma another currency pair. So a halin yanzu, kamar yadda kuke gani, Euro USD tana ƙoƙarin juyawa. Amma sakamakon kasuwanta baya da kyau a daidai wannan stage ɗin, a nan wurin ta yi attempting ta juya, ba ta juya ba, then aka sake samun spike, ta sake tashi kuma ba ta je overbought level ba, an samu divergence. A zahirin gaskiya bai zama lallai ku fahimci me ake nufi da divergence ba, amma zan yi shi a cikin update group da na buɗe na VIP akan wannan Quotex broker, wanda robot ɗin da na yi creating zai koya muku duka wannan. Ga wanda ba sani ba, a halin yanzu mun buɗe sabon signal channel wanda za a ke tura muku signal directly daga setup idan an samu a cikin kasuwa. To sabida haka, idan baka sani ba, ka je ka Telegram account ɗinka ka yi searching FX Learn Signal. Idan ka zo saka learn ɗin, ka tabbata ka saka learn na normal koya. Na normal koya. So sabida haka shi za ka sa, amma da farko za ka sa FX, sai learn na normal koya, and then signal. Shi kenan. Zan saka muku a kan screen ɗin wannan, sannan kuma da scan code ɗin za ku iya scanning and then ku shiga kai tsaye. So sabida haka, kamar yadda kuke gani, ba mu da setup akan Euro USD. The next za mu duba USD Pakistan. A USD Pakistan, kamar yadda kuke gani, muna ci da mu iya ce muna da setup a halin yanzu. For now muna da setup a up direction. So sabida haka, get ready, let go guys. Masha Allah guys, a halin yanzu kamar yadda kuke gani mun yi profit. Profit ɗinmu a daidai wannan stage ɗin shine $18. So kamar yadda kuke gani, a daidai wannan level ɗin mun yi profit ɗin $18. Babban abin da nake so ku fahimce ni a daidai wannan stage ɗin shine, da farko mun yi trade da $10. Bayan mun shiga da $10 mun yi hasara, mun kuma ƙara shiga da $30. Da muka yi hasaran $30 sai muka sake shiga da $90. Da muka yi hasaran $90 sai muka shiga da $270. Bayan mun shiga da $270 sai muka samu riban $521. Da muka samu wannan riban, to a halin yanzu za mu koma baya ne. Za mu mayar da investment ɗinmu into $10. So bayanin da nake so ku fahimta a nan shine, idan kana amfani da $1 investment ne, ga yadda za ka yi. Let's example yanzu ka shiga da $1. Let's example ka shiga da $1. To idan ka yi hasara za ka shiga ne da $3. Idan ka yi hasara za ka shiga ne da $9. In ka yi hasara za ka shiga ne da 27. In ka yi profit za ka koma $1. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. So sabida haka, a daidai wannan stage ɗin muna kan USD Pakistan, kamar yadda kuke gani muna ƙoƙarin samun signal a daidai wannan stage ɗin. So sabida haka za mu iya tsayawa mu jira wannan signal ɗin, sannan mu yi amfani da wannan daman mu kuma sake shiga wani kasuwa a down direction. Tunda a halin yanzu yana overbought level. To tunda yana overbought level, za mu iya zuwa mu ce mene, za mu yi down direction a daidai wannan level ɗin. So Babban damuwa na a nan wurin shine ku fahimci yadda za ku yi ku ringa samun kuɗaɗe aƙalla bila ƙasara a rana, ka samu kuɗin da za ka iya spending for yourself. Ka biya expenses naka, sannan kuma ka ci gaba da rayuwanka ta yau da gobe, babu ruwanka da inflation da ke faruwa a Nigeria. So a halin yanzu, kamar yadda kuke gani, za mu iya shiga trade ɗinmu to the down direction for now. Domicin a halin yanzu kun ga mun samu cross tsakanin percent K da percent D. Sannan bugu da ƙari bayan haka muna mene? Muna overbought level. So sabida haka, let go, guys. Alhamdulillah guys, a halin yanzu kamar yadda kuke gani mun yi losing $10. The next thing abin da za mu yi shine za mu koma da $30. So kamar yadda na riga da na gaya muku a baya, idan har ka yi losing $1, then za ka yi times 3, sannan ka sake shiga da another investment. So a halin yanzu za mu duba kan Euro USD. So kamar yadda kuke gani, a Euro USD za mu iya samun setup a yanzu. So sabida haka za mu mayar da investment ɗinmu $30, sannan mu jira kasuwa yana haɗuwa and then sai mu shiga a down direction. So kamar yadda kuke gani, a halin yanzu kasuwa na ƙoƙarin haɗuwa a Euro USD, amma kuma price still ya sake skyrocket. It's very very simple. In har ka fahimci wannan strategy, za ka samu daily target ɗinka. So a halin yanzu za mu shiga kasuwa right now. Masha Allah guys, a halin yanzu mun samu riban $54. So kamar yadda kuke gani, is very very simple, kai ma za ka iya yi. Of course, dalilin yin wannan bidiyon shine na yi shi ne domin cin student ina, and then sabida duk abin da nake ya kasance cewa kowa ya ga yadda zai yi, ko da a ce shi kaɗai ne a cikin kasuwa. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin, kamar yadda kuka gani, mun riga da mun ci profit ɗin aƙalla bila ƙasara $55 a daidai wannan lokacin. So kamar yadda kuke gani, a baya mun yi losing na $10, amma a yanzu mun samu almost riban $54. Sannan mun yi recover na wancan loss ɗin da muka yi. So a halin yanzu yana da kyau mu sake shiga calculator domin mu calculate abin da muka samu yanzu. So abin da muka samu yanzu is 44, and then total abin da muka samu, za mu cire loss ɗin da muka yi a baya, sannan kuma mu cire capital ɗin da muka shiga da shi. A 54 idan ka yi minus $10 zai baka is saura 44. Then a 44 ka yi minus $30 da muka ƙara shiga da shi, saura 14. So kaga ka mayar da hasaran da ka yi a trade guda ɗaya, sannan kuma bayan mayarwa da ka yi ka kuma sake samun wata riba na 14. So sabida haka wannan shine yadda strategy na yake aiki. Zai dawo maka da hasaran da ka yi a baya, sannan kuma zai ƙara maka wata riba a gaba. Wannan shine, is very very simple. So sabida haka a daidai wannan stage ɗin ina fatan duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya fahimci yadda muka yi. Babban abin da muka yi shine mun shiga da $10. Bayan mun ci nasaran, bayan mun yi hasaran $10, muka shiga da $30. Bayan mun samu hasaran $30, muka shiga da $90. Mun sake samun hasara, sai muka shiga da $270.
Then shikenan, sai muka boom, muka ci riban $500. Muka sake shiga da $10, muka samu riban 18. Muka ƙara shiga da $10, muka samu loss na $10. And then muka sake ninkawa times 3, muka shiga da $30, muka samu riban 54. So kamar yadda kuke gani, a daidai wannan stage ɗin bamu da good setup akan Euro USD. And then bara mu duba another pair mu gani ko muna da shi akan USD Pakistan. Kamar yadda kuke gani, muna ƙoƙarin samun good signal a down direction kenan. And then bara mu sake dubawa USD ARS, shi ma mu duba, shi ma still bamu da signal. Then za mu sake duba EuroCAD, shi ma right now bamu da signal. Then sai Euro USD INR, shi ma bamu da shi. Then sai mu duba USD Mexico. Then USD MXN, shi ma still bamu da signal. So a daidai wannan stage ɗin zan tsaya saboda bidiyon zai iya zama mai tsayi sosai. To amma za mu haɗu a bidiyo na gaba. So sabida haka a yau idan kun calculate duka riban da muka samu, za ku ga cewa mun yi hitting target ɗinmu na wancan challenge ɗin da na ɗauka ma kaina. Idan har kana cikin WhatsApp channel ɗina, na dan gaya muku cewa na sanar da kaina cewa every day zan ke making ɗin over $100 as a challenge da na yi challenging kaina. So sabida haka, ga wanda suka fara kallon wannan bidiyon daga farko, sun san nawa muka fara da shi. To amma idan har baka fara daga farko ba, bari mu yi calculating a daidai wannan stage ɗin. So as first time mun yi trade da $10, mun yi loss, mun sake komawa da $30, mun yi loss, mun sake komawa da 90, mun yi loss. To babban loss ɗinmu shine 90. So sabida haka yana da kyau ku riƙe 90 shine babban loss ɗinmu. So the next thing shine muna da profit. Babban profit ɗinmu shine 521. 521, another profit is plus 18. Another profit plus 54. Now yanzu za mu ce plus 54. To sabida haka riban mu gabaki ɗaya yau 593. So a cikin riban nan za mu cire losses da muka yi. Manya-manyan loss ɗin kawai za mu cire shine loss ɗin da suke kai, da suke sama, ba na bayan bayan su ba. So a loss ɗin da muka yi for the first time shine mun yi losing $90, and then za mu yi minus $90 a ciki, zai kama saura 503, and then minus $10 again, zai kama 493. So a halin yanzu za mu sake cire capital ɗin da muka sake shiga da shi kasuwa. So a halin yanzu a nan wurin muna da minus 270, 270, and then za mu sake minus 10, and then za mu sake minus 30 again. So guys, wannan shine riban da muka samu a halin yanzu, zallan riba. So sabida haka idan har ka lissafa in naira, zai kama a halin yanzu in muka ce ribanmu shine $183. Idan muka ce times 100 and 1600, zai kama muna da kusan almost 300,000 a rana. So wannan shine simple method da za ka yi amfani da shi sannan ka ringa samun kuɗin da za ka ringa kashewa. At least 300,000 ya ishe ka ka kashe a rana. Ina ganin kaman bai kasa ba. So sabida haka wannan shine simple strategy da za ka yi amfani da shi. Sannan kuma ba lalle ba ne, ba dole ba ne sai ka yi succeed rana ɗaya. Gradually, gradually, in Allah ya yarda za ka yi succeed. Na bar ku lafiya. Bye bye guys.